Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dingishin Kwaɗo, kashi ne 24. Ta riga ta kama kanta da sha'anin gidan gaba ɗaya, ba ta mai da kai akan wasu abubuwa. Shi ya saka ko wani abu ya faru a gida, sai dai ta ji a bakin yara ko bakin Alawiya. To yau ma tana dawowa daga aiki, ta yi yamma a cikin makaranta. Amra ke faɗa mata abban ya siyo su dankali da doya, bai kawo musu ba. Duk an haura da kayan zuwa saman anti. Dama tana son ta samu damar da za ta bata labarin abin da ta jiyo kwanakin baya. Don haka duk Amar sai ta haɗa ta faɗa uwarta abin da ta ji anti na faɗa wa daɗi akan batun cefane da mota da kuma super wax. Wato yanzu shine yiwo mata cefane irin nata da take gani tunda zarar da aka kawo ta da ita ƙare. Lamarin ya ɗaure wa Bilki kai, har yana da kuɗin siyan su doya da dankali da kayan miya daga Jos. Shine ita bai taɓa siyo mata ba? Tunda ya aure ya ce kowa ta yayyanta. Ba za ta iya tuna abin ₦5 da baban Amra ya siya musu na kayan amfanin gida ba. Amma ta san ya kawo mata ƙaramin buhun shinkafa da katan ɗin taliya da man gyaɗa 5 lita wanda cikin gara Hauwa ne. Ba za ta iya tuna me ya kawo mata bayan wannan ba. Ba ta yadda da maganar Amra ba sai da ta tambayi Alti, ita ma ta ba ta tabbacin ta ga sanda yake hawa da su, har da ledar kayan ti ta gani. Shi yake siya wa amaryarsa, ita kuma ɓangaren ta idan ba za ta siya ba sai dai su haƙura da shan ti ɗin. Shi ya saka ba ta jiransa, sannan kuma ba ta tambayarsa. Idan tana da kuɗi siyan abin da take so kawai take yi. Abin ya dame ta, amma ta ƙudiri niyyar sai ta yi masa magana. Ranar ko ya shigo ɗakin ta zai kwana kamar yadda ya saba. Sai dare ya tsala ya yi shirin baccinsa daga can yake shigo mata. Har ya kwanta ta ce ya tashi za su yi magana. Ya fara faɗin sai da ta ga zai kwanta sannan za ta ce za ta yi masa magana. Ta gurgurtar da zuciya da ta ce magana ba za ta daɗe ba. Sannan fa ya tashi ya zauna. Baban Amra, kana yin wasu abubuwan da ban gane masa a cikin gidan nan ba. A hasale ce, kamar na mi fa? Kamar yadda kake tafiyar da mu tsakanin ni da yaranka da amaryarka. Mu ba ka yi mana cefa ne. Tun da kai aure sisi na ɗawainiyar abincin ɓangare na baka bani ba. Ni ce nake yi. Yanzu fa ba da ba ne. Allah ya rufa maka asiri. Dama saboda baka da shi ne nake yi. Na ɗauka yanzu za ka yi tunanin karɓar ragamar da Ubangiji ya ɗora maka. Amma sai na ga ba haka ba. Ita kana yi mata cefane, ni kuma ko wani da yaranka. Ai ya kamata ka daidaita bisa adalci ne yadda kowane magidanci yake yi. Kuma ni dai a sani na a farkon auren mu kai adali ne, ba abin da baka yi a gidanka na bajinta. Amma yanzu ka sauya min gaba ɗaya baban Amara. Ta faɗa cikin taushin harshe ainin. Kai tsaye ce. Kin taɓa ce min baku da wani abu ne kika ga ban kawo miki ba, Bilki? Ya ƙura mata ido yana kallon ta sosai. Ban gane ban taɓa faɗa maka ba. A matsayin ka na mai gida ai ya dace ka san duka haƙƙin da yake rataye a wuyanka. Ba buƙata a tunasar da kai. Ta faɗa kai tsaye don ta fara harzuka. Ya jinjina kai kafin ya ce, to ai ganin ba kya magana shi ya sanya na ɗauka kina da komai ne. Hauwa kuma tana faɗa min abu kaza ya kusan ƙarewa tun ma kafin ya ƙare. Shi ya saka kika ga ina siya mata. Ke ma idan kin koyi yin hakan zan siya miki. Ai hakan ba matsala ba ne. Baki buɗe Bilki take kallon sa. Kafin ta samu zarafin magana ya ci gaba da faɗin. Da abubuwan da yake yi kika saka kanki. Ni ban taɓa roƙonki alfarmaki ba. Saboda haka baki da ikon magana. Ko lokacin da bani da aiki ke da kanki kika fara abubuwan kanki tsaye, ban roƙe ki ba. Bayan na samu aiki na ga kin ci gaba daga inda kika tsaya. Kin ga ita ta san ni ne zan bata. Dan bata sana'ar da za ta nuna min bata buƙatar hidimata, sannan ba ma'aikaciyar gwamnati ba ce. Ke kuwa fa? Kalamansa sun daki Bilki ƙwarai da gaske, ta kasa magana saboda mamaki. So kar ki zargi kowa akan wannan abin. Ki fara tuhumar kanki. Daga haka ya juya ya kwanciya sa ya barta. Tana bin sa da kallon mamaki da ta'ajjibi. Wato shi Sali ya mai da ita wata shashasha ki dawo masakarya bata sani ba. Sai ya kiran sunan shi ta yana daga kwancen ya katse ta da faɗin. Iya gaskiya ta na faɗa miki, ki bani ne bacci dan Allah. Hawaye suka kawo mata, amma bata bar su san zuba ba. Sai ta jinjina kai kafin ta ce, shikenan nagode, zan gyara a gaba. Beta, ya amsa mata yana daga kwance. Ranar kwana ta yi cikin takaici, kuma tun daga ranar ta ce an yi an gama. Daidai da ruwan sha idan babu, ba za ta sake saka ko sisin da a cikin cefanen gidansa ba. Ko sati ba ba, indomi ɗin yara da kwai tare da lemon da suke tafiya makaranta suka rage saura na kwanaki 2 su ƙare. Tunda ya ce ba a sanar da shi, shi yasa baya siya. Sai ta faɗa masa ranar da ya waye a wajenta da safe yana karyawa. Kiranta cikin kuɗinki a siyo komai, zan baki a nan gaba. Yanzu duka kuɗin hannuna na bawa Hauwa. Za ta fara rage sayayya haihuwar. Tunda ana saka rai ƙarshen next month ne haihuwar. Bilki ta saki baki tana kallon sa saboda yanzu Sali ya daina bata mamaki. Al'ajabi da tsoro yake bata. Ban gane fa. Yanda da yake kaji. Ban gane ka bata sayayya kayan haihuwa ba. Haihuwar yau ne ko gobe? Saboda haka so kake mu zauna da yunwa saboda hidima haihuwa?
Bilki ta tambaye shi cikin karaya da lamari. Daga faɗin haka ya juyo a fusace kamar zai kai mata mari. Dakata Bilki, ni fa na gaji da halayyarki a cikin gidan nan. Tunda kika ga na yi auren nan, bakin cikin ki da hasada ki suka taso a kaina. Na faɗa miki gaskiya ta. Ko so yake na zauna har sai an yi haihuwa sannan zan tanadi abin da ya kamata? Idan kina da adalci, aiki ma haka nake yi miki. Amma saboda san zuciya kina da bakin magana? Bilki ta saki baki da hanci amma ta kasa magana. Kin ce a biya ƙari, na ce kiran taki siya zan baki. Shi ma duk bai miki ba, kina so ki tsiro da wata magana. Ina ce da ke kike siya. Me yasa duk baki damu ba sai yanzu da aka kawo wata? Ki kiyaye ni, kar ki kure na gaji da korafin ki fa. Yana gama faɗin haka ya wuce fubu ya sauka ƙasa. Ya bar Bilki da ciwon zuciya. Da kyar ta iya rarrafawa ta sauko ta koma ɗakinta. Sai da ta yi kuka. Idan ta ce bata gaji da Sale da gidansa ba, ta yi ƙarya. Ta gaji, tana buƙatar nutsuwar zuciya da gangan jiki. Amma matuƙar tana gidan nan, to ba za ta samu haka ba. Yini ta ranta ɓaci, ba ta da shiga makaranta, kwance ta yini tana tunanin rayuwarta da ba komai a cikinta sai ɓacin rai da takaici. Ba ta ɗauka a taron baban Amara zai neme ta ba, tunda yadda suka rabu da safe, sai gashi ya zo yana rage mata murya. Shi kanshi bayan fitarsa da safe yana tafi a mota, sai ji duk bai kyauta ba. Bai kamata ya faɗa Bilki maganganu masu zafi haka ba. Shi ya saka yana dawowa ya sauka a wajenta, yana ta haba-haba da ita. Yara ma har kallo da su, sai jansu da hira yake yi. Sai da daddare sun kwanta ya tausa harshe ya fara lallashinta. Bili, ni fa na ɗauka mun wuce wannan ƙadamin a tsakaninmu. Na ɗauka ni da ke mun zama ɗaya. Abin da yake tayar min da hankali, na kasa nutsuwa da ke tun da kika min goyi akan kuɗin da nake tira a asusunki, na fara baya da ki. Ba ki fada tabbacin budurwa nake kashewa kuɗin. A lokacin mahajiya ce ba ta da lafiya, amma kika rufe ido kika yi min gori. Shi yasa nake jin zafin ki gaskiya tare da tsoron ki. Ba na son gori. Nan duniya Bil ba wata macen da zan aura da za ta fi ki. Ke ce farko na fa. Me saka zan manta da mafari? Hausawa suka ce da tsohuwar zuma ake magani. Ke ɗin rufin asiri na ce, mai suna ce da gaske. Ki yi haƙuri ki huce, kada ki ga dan muna da samun saɓani wai bana son ki, ko an sha gaban ki ne a zuciyata. La, har abada ke ta daban ce. Ina tunanin da kika ƙi manyan mutane da suke son ki, kika zaɓe ni, duk da ƙuruciyata da kuma rashin abin yi na. Ki yi haƙuri da ni dan Allah. Tun Bilki na janyewa ta saki jiki da zuciya ta karɓi lallashinsa. Abin mamaki, tsawon lokaci suka suna raya daren. A karo na farko bayan tsawon shekaru ta samu gamsuwar da take buƙata a wajensa. Shi ya saka ta tashi cikin farin ciki da sukuni. Duk da shedan sai ayyana mata yake yi albarkacin amarya ta samu. Don kuwa kafin wannan haɗuwar bai taɓa yin jarumta akan ta irin haka ba. Kinan ya yi rababin kansa don ya dinga gamsar da amaryarsa? Ta san haka ne amma ta kore wannan zata, ta dinga addu'a da fatan ƙarshen matsalar ta ne ya zo. Da safe lallaɓe ta da daɗin bakinsa, "Bili, ki sai duk abin da babu, ki riƙa rubutawa, ni na san abin da nake yi. Ki riƙa haƙuri da ni, idan Hauwa ta haihu komai zai sauya. Tunda babu tun hidima haihuwa." Dama ai ta saba, shi yasa bata damu ba. Ta ce masa to. A ranar kuma ta shiga kasuwa ita da Alti, ta siyo duk abin da ya kamata. Bata sake binta kan baban Amara ba, tunda ko da yaushe haƙuri yake bata akan cewa yana sane da abin da take yi. Sannan yanzu kan baya yadda ya wuce sati bai take ta ba, tunda ya fahimci idan yi mata wannan harkar yana sauran dankwafe burinta. Bayan an yaka ya wuce, sai kuma ya tsiro da wani abu. A da iya makaranta yake kai amarya da ɗauko ta, yanzu kuma duk inda za ta je sai ya bar komai ya kai ta. Sannan ya jira ta ko ya koma ya ɗauko ta. Yana kafa kafa da ita kamar ƴar gwal. Bilki ta ga shiga haƙƙin yayi yawa. Ita take fama da ɗawainiyar kai yara makaranta. Ko da ba da safe za ta shiga makaranta ba, haka nan kullum ita take kwaso su. Sai ta ce masa ya dinga kai yara makaranta da safe, duk da tana da mota. Fitan da safe ne matsalarta. Amma baban Amara ya kafe ya tsare akan cewa ba shi da lokaci, sai dai ita ta ci gaba da kai su. Bilki kuwa ta ga abin nashi ba adalci. Yana da lokacin kai matarsa duk inda za ta bayan makaranta, amma ba shi da lokacin kai yaransa makaranta. Ita ma ta kafe ta ce ba za ta dinga kai su ba. To Alawiya ta dinga kai su a cikin Nafef. Ya faɗa da ya ga sun yi kwanaki 2 ba su je ba. Bilki ta ce sai dai ka ba da kuɗin drop na wata, amma Alawiya ba za ta dinga wannan wahalar ba. Tunda da na ɗauke ta ban faɗa mata da kai yara da ɗauko su cikin ayyukanta ba. Kai tsaye ce, ki ɗauki mai Nafef ɗin, ba da wannan halin. Bakin ciki ya kama Bilki ya kasa magana. Kuma abin da ya faɗa ya tabbata, baya kai su makaranta. Sai da daga fushin ba zai haifar mata da ɗa mai ido kan yaranta ba. Ta sauko ta dawo tana kai su. Ko tana cikin makaranta ne idan suka tashi za ta je ta ɗauko. Ta zo ta haɗa shi da Hajiya sai kuma ta fasa. Kamar za ta kau da kai amma ta ji ta kasa. Rashin adalci ƙiri-ƙiri fa yake nuna mata. Ya koma direban amaryarsa amma 'ya'yansa ba zai yi musu ba. Ita bata dami ya mata ba, amma yau 'ya'yansa mana. Wanda dare suna kwanci ta sassauta murya cikin tausasawa ta fara yi masa magana, amma ya taso da faɗa. Wai ita ba 'ya'yanta ba ne da sai ta jira ya yi masa abu?
Da ba ke kike kai sun ba? Me saka yanzu zaki fito da tsirba? Aikin da na amince ki ba alfarma ne miki ba? Ai ba dan namiji ne zai yadda iyalinsa kullum tana santiri a waje ba. Yaya haka ne zaki dinga fitina ta? Saboda na ga kai baka da adalci, kai azzalimi ne Sahal. Ta bashi amsa kai tsaye. Ya miƙe a fusace na nuna ta da yatsa. Ni ke kira azzalimi Bilki? Dama ta ni kike son faɗa min wannan maganar, sai yau kika samu dama. A zafafa ta ce, na faɗa kai azzalimi ne, sannan baka da adalci. Ka san ba a gidan wahala ko babu ka ɗauko ni ba. Duk wata gwagwarmaya da babu a gidanka na santa, na kuma koyi juriya da haƙuri, haɗi da sadaukarwa don na rayu da kai. Tare da yi maka kyakkyawan zaton ka san alheri, za ka saka min shi da alheri. Ashe ba haka ba ne, ban karance ka daidai ba. Ta kammala magana ta idanuwanta na kallon shi ido cikin ido. Domin yau ya kai makura wajen shaƙiyancin da yake rafa mata. Ya tumbatsa da fushi yana ayyana lalle zai mata hukuncin da sai ta neme shi da gwiwar ta biyu a ƙasa. Idanuwanta cike da ƙwallon nadama tana neman afuwarsa da sanya cigaba da riƙe ta tunda ba ta da wajen zuwa. Wataƙila ta manta da hakan amma a yau zai ankarar da ita abubuwa masu yawa. Ya zuba mata ido ya ce, tabbas ban ɗauko ki a gidan wahalar rayuwa ba. Sai dai na kwaso ki ne a gidan masu son zuciya da take umarnin Allah. Na ɗauko ki ne a halin da suka yi shari'a da junansu akan dukiya. Na ɗauko ki a cikin mutanen da abin duniya zai saka su ƙi junansu, suka rabu dutse a hannun riga, kowa na fatan Allah wadai a tsakaninsu. Banda rabon haihuwa mai zafi me zai kai ni wannan kasassabar? Dan ban san yadda zan ji ba idan na buɗe ido na ga Amra da Faruku na shari'a da gaba da juna akan abin duniya ba. Kukan mai ciwo ya ƙwace mata, ta dinga kururuwar bakin ciki tare da fatan Allah ya sako mata da ajalinta take yanke. Amma duk da hakan cikin jarumta ta ce, tabbas baka yi min ƙarya ba, kalamanka akan turba suke. Amma wataƙila baka da wayo lokacin da zuri'arku ta hausu ne da guda daga cikin iyayenku maza ya ɗabi'an nan da ƙuda baka haram akan diyar wansa uwa ɗaya uba ɗaya. Ya muzanta ya razana, ya ce a gidan uban wa kika ji wannan batun? Hawaye na malala a dukkanin idanuwan da ta ce, a kundin tarihin da ba zai gogu ba, duk inda aka kai ga ɓoye shi kuwa. Don haka mu tarihin mu iyayenmu ba su yi abin kunyar da ya ajalin guda a cikin iyayensa ba. Har abada kuma ba za a sami irin haka ba, tun da gado ne. Don haka ka shirya za ka ga hakan akan 'ya'yan Hauwa, don 'ya'yanta ne za su zo su yi wannan gada. A gidanka tarihi zai maimaita kansa, kamar yadda kai fatan shari'ar da aka yi a gidan mu ta maimaita akan 'ya'yana. Tashin hankalinsa ya bayyana baro-baro a fuskarsa da gangan jikinsa gaba ɗaya. Ya zuba mata ido yana mata kallon tsana. Yana aina tamkar ya shaƙe ta. Ko ya mata dukan da zai lalata mata kyakkyawar surar ta yadda babu mai kwasar ta. Sai dai ya tabbatar dukanta ba ƙaramin bala'i zai rikito wa kansa ba, domin duk inda ya mata gorin ahalinsa sun dare, sun tarwatse. Bata yi arhar da zai saka hannu a jikinta da sunan duka ya kwashe kalau a hannun ahalin nata ba, duk takamarsa kuwa. Tana da yaya kwamishinan 'yan sanda, Asad, wanda tun asali ya san bai so aka bashi aurenta ba. Tana da Usman soja ne, wanda shi ma matsayinsa ya fara nisa a gidan soji. Tana da tantiri irin Ansari, kuma mai ɗamara ne. Bayan haka ga ya Faruk, da yake da kuɗi a hannunsa, ya tabbatar zai kashe ko nawa ne akan Bilki. Hakanan tana da darajar ta daban kasancewar ta tsohon ma'aikaciyar ƙungiyar lafiya ta duniya WHO, wanda suke haɗakar ayyuka da hukumar kare haƙƙin ɗan adam Human Rights. Bayan haka Munira babban lauya ce da take aiki a kotun duniya reshen ƙasar da take zaune. Sannan jami'ar kare haƙƙin 'ya'ya mata ce. Ga uwar iya Abida. Ga yaya Hamida, mijinta babban alƙali ne a kotun shari'ar musulunci. Ga Basma 'yar Karere da za ta yi zugar da duka ahalin su Bilki za su yi masa ɗaurin talala. Don haka a fusace cikin izgili ya ce, "Din iyayenki masu son zuciya ki je na sake ki sake biyu. Ba don uku tashi guda sakin jahili ne ba, da na cike miki. Sha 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 mai baka zuciya da bakin kishi. Ki je idan kin samu adalin da ya fi ni wanda ba azzalimi ba, sannan ba mai gadon abin kunya ba. Sai ki aura Hakima Bilkisu Isa Funtuwa." Ina gama faɗin haka ya fita ya bar mata fala. Ita kam sai ta ji kanta na juya mata, kalaman Sahal na mata kuwa a kunnenta, har ma da ƙwaƙwalwarta baki ɗaya. Ki je dan iyayenki masu son zuciya na sake ki sake biyu. Turƙa shi. Sahal ne ya sake ta? Zai iya sakin ta ashe? Duk da ta fahimci ya gaji da ita, amma bata taɓa tunanin gajiyar za ta kai su ga wannan gwadaban ba. Bata taɓa hakaito idan za su rabu za su yi rabuwa irin haka ba. Ta ɗauka zai yi mata alkunya, ya rabu da ita cikin mutunci, ya fake wa bayan ƙaddara. Sai gashi ya yi mata wani irin wulaƙantaccen saki tare da yi mata gori mai tayar da ciwon hawan jini. Sai dai ta gode wa Allah ita ma ta yi masa gori mai dasa ciwon zuciya. Idan baki ya san abin faɗa bai san abin mayarwa ba. Duk inda sakin dan yi mata wata irin mahangurɓa, sai da ta yi jarumta haɗewa a gabansa. Da murmushi ta dinga faɗin alhamdulillah, alhamdulillah. Ubangiji na gode da abin da ka yi min. Na gode da abin da kake yi min. Na kuma gode da abin da za ka yi min a gaba. Ta kalle shi sai ta ga tamkar nadama ce ta shige shi ta farar ɗaya. Gaba ɗaya jikinsa ya sake yin tibis yayin da ita ta kasa fahimtar komai. Ya koma ya kwanta. Tsawon lokaci tana zaune tana sauraron yadda yake baccinsa sannan a hankali ba tare da tunanin komai ba. Ganin ta kasa bacci har biyun dare, Ya sanya ta yi alwala ta fara nafila. A cikin sujjada take kuka tana yi wa 'ya'yanta addu'a Allah ya tsare mata su, ya kuma kaddara musu kyakkyawar rayuwa cikin imani da lafiya. Tana zaune har asuba, ba abin da take yi irin tafka da warwara, ina za ta je ne? Sai yanzu ta fahimci girman ƙalubalen da yake gabanta. Ta dinga kuka tana yi wa iyayenta da yaya Suleiman addu'a. Sai da aka fara kiran asalati ya farka, ya shiga bayi ya ɗauro alwala, shi ma nafila yayi. Sai da idan ya ce, "Bilkisu, ina baki shawara ki janye kalaman da kika jefe ni da su. Sannan ina baki umarnin ki bani haƙuri, dan bana son na bari ki tafi kina garari, tunda dai na san baki da inda zaki je." Bakin ciki har makoshinta ta ji tamkar ta danna masa a shariyoyi kala-kala, tsabar bakin cikin da ya taso mata. Amma dai kamar ba da ita yake ba, domin tana buɗe baki la shakka zagin sa za ta yi. Wanda hakan kuma ba ɗabi'ar mace kamila mai ilimi ba ne. Don haka ta yi masa bakam. Har aka fara kiraye-kirayen sallah asuba ba ta tanka masa ba. Ya tafi masallaci yana faɗin, "Ki yi shawara da zuciyarki kafin na dawo." Ta bi shi da kallon mamaki, wataƙila bai fahimci girman tozarcin da ya yi mata ba. Bai fahimci cewa da ya ba ta da inda za ta je ma cin zarafin ta yi ba. Ya manta da kalaman da ya yi wajen sakinta. "Ki je don iyayenki masu son zuciya na sake ki saki biyu." Zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske, take ce da kuka a bayyane, domin ƙarshen ƙasƙanci da cin mutunci Sahal ya yi mata. Bayan haka bai ishe shi ba, shine yanzu ya zo yana sake cin mutuncinta. Wato gani yake gidansa ne kaɗai mafakarta? Ashe shi yasa yake tuƙa mata tuwon wulaƙanci kala-kala. Tana ta yin haƙuri da kawar da kai tare da yi masa uzuri akan uzuri. Ashe shi duk kallon ba ta da yadda za ta yi ba ta da gata yake yi mata. Ta girgiza kai tana faɗin, "Ko duk zuri'an mu sun ƙare ba zan sake zama ƙarƙashin ikonka ba. Ko da hakan na nufin na dinga kwana a titi ne. Bari kuma Ubangiji ya riga ya rufa min asiri." Kuka take sosai wanda ba na zafin sakin ba ne. Kuka take yi na yadda gidansa na Funtuwa ya zama kango. Da a ce baba babba na cikin gidan, da ko ɓangarensa za ta je ta buɗe ta zauna har zuwa ta samu nutsuwa. Amma a yanzu fa, Maiduguri za ta tafi gidan Ansari ta zauna a hannun yarinyar matarsa ko kuma Kano za ta tafi gidan Yaya Hamida? Gidan Yaya Hamida ai ba dolen ta ba ne, tunda ita ma a ƙarƙashin wani take. "Ina zan tafi ni Bilki?" ta faɗa cikin rawar murya irin ta kuka. Ta yi shiru tana tunani. Gidanta ne ya faɗo mata, tana da gidaje a Katsina. Ba ta son ta zauna a gidanta da suka zauna, domin ya yi mata girma a matsayinta na mara aure. Sannan za ta so a ce ba ita kaɗai za ta zauna ba. Take ta tuno da ɗaya gidanta mai hawa biyu, wanda akwai 'yan haya a ƙasa, saman ne babu kowa. Watanni 3 da suka shuɗe aka yi wa wanda yake ciki sauyin wajen aiki zuwa jihar Jigawa. Shi ne iyalinsa ba su tashi ba sai sati 2 da suka shuɗe. Wancan satin da je ta ga gidan, ta saka a gyara a yi sabon fenti, don idan za a sake karɓa a bata kuɗi da daraja. Take ta lalabo lamba wanda yake kula da gidajen, ya ɗauka yana faɗin, "Hajiya, da fatan dai lafiya." Murya ba a mutu ce, "Zan tambaye ka ne an kammala aikin gidan nan kuwa?" Da girmamawa ya ce, "An kammala fenti hajiya, sink ɗin kicin ne ba a saka ba. Amma na siyo sabo yanzu ma haka yana gida." Ta ce, "To kai ƙoƙari a saka zuwa 10 safiya sannan a share a wanke gidan kafin zuwa azahar ɗin yau." "To za a yi hakan hajiya da ikon Allah." Ta ajiye wayar tana jin sauƙin tashin hankalin da take ciki. Gidan anguwa mai kyau yake, babu hayaniya, awon gwamnati ne. Matsalar ɗaya ce ba ruwan famfo, sai dai da rijiya a harabar gidan. Za ta samu almajirin da zai dinga ɗebo mata kullum. Za ta tafi da Alti da Alawiya, duk da auren Alawiya wata ɗaya ya rage, nan da sati 2 ma za ta tafi garinsu. Kawai matsalar da tafi damunta makoma Amra da Faruk ne. Ya za su idan suka tashi babu ita, babu Farha, babu Alti, ba Alawiya? Ta kife kanta akan gado tana gunsheƙen kukan tausayin 'ya'yanta. Ba ta jin za ta fasa barin gidan Sahal, amma tausayin 'ya'yanta yana matuƙar tayar mata da hankali. A haka ya dawo ya tarar da ita. Ya zauna a gefen gadon ya ce, "Ki daina kuka Bilkisu. Ni kaina haka nake jin jikina babu ƙwari. Amma maganganun ki sun min ciwo, sun tayar min da hankali. Ki janye su, ki tuba, shikenan sai na mayar da ke ki ci gaba da zama a ɗakin ki." Ta zuba masa ido hawaye na ambaliya, ta ce, "A'a Sahal, ai zama a tsakanin mu ya riga ya ƙare. Tunda na fahimci baka so na baka buƙata ta nake faɗa wa Allah ya kawo mana mafita a tsakaninmu. Ka san ai ban yi shekarun da zan ce bana buƙatar namiji ba. Kai ka samu mafita ka samu wata, ni ce ban samu ba. Da haka kuma ya faru na yi imani ni ma tawa mafitar ce ta zo." Da iyakacin gaskiya sai ce, "Wallahi Bilki ina son ki. Har yanzu bana jin hawa irin yadda nake jin ki a zuciyata. Amma ban san me ya saka bana jin sha'awar ki ba. Na daɗe ina zargin ko saka hannu ne, dan ina jin sha'awar mata yanda ba su kai ki komai na cika halitta ba. Amma watan jiya da na ji karatun Sheikh Ibrahim Khalil da yake ba da tabbacin ana cire namiji sha'awar matarsa, ko da kuwa yana santa. Ganin ina cikin wannan matsala ya saka na dinga nazarin, to ai ni da ke ba mu irin wannan shekarun da za mu kai ga wannan bigiran ba. Bayan haka na gaskata ina da rauni a wannan fagen, saɓanin ke da yake da ƙarfin buƙata al'amarin. Sai da na ji tamkar na baki dama ki je ki yi auren ki, amma sai na ji garan mutuwa ta riske ni kafin na ga kin zama matar wani.
Amma jiya sai da kika yi min cin mutuncin da ya zame min dole na sallama ki. Ta goge hawayen da ta ce, zaman ne ya ƙare. Yanzu Bilki ba za ki karɓi shawarar da na baki ba? Akan ki janye kalaman da kika yaba min ba? Ba za ki bi umarni na ki bani haƙuri ba? Ya faɗa a zabare. Cikin nutsuwa ta ce, ai duk duniyar nan ba mai sakawa na baka haƙuri Sahal. Dan ban yi lalacewar da za a zagi iyayena yayin da za a sake ni sannan na ba da haƙuri ba. Ya miƙe yana faɗin, girman kai ba naki ba ne. Ina jiye miki ragaita. Duk ƙasaitacciyar mace za a same ta ne a gidan mijinta ko na iyayenta, ko na ɗanta ko kuma na ‘yan uwanta shaƙiƙai. Bata kula shi ba, don ba ta da abin faɗa kuma. Ya sake zama ya sassauta ya ce, ki nazarin yaya rayuwar ‘ya'yanki za ta zama idan babu ke a kusa da su. Rauni irin na uwa ya shige ta nan da nan, amma ta shanye ta ce, idan na mutu yaya za su yi ne, kuma a gidan ubansa zan bar su. Dan ba zai yi da gatansu na tafi da su muna ragaita a titi ba. Ni dai da bani da gata zan tafi, ko barance na yi. Ya shiru da alamu ya gane magana ta cafa masa. Ta numfasa ta ce, duk irin musgunawar da ka yi min na yafe maka darajar ‘ya'yanka. Wannan gida da aka gina shi da dukiyata, Allah ne shaida na bi maka halak malak, na yafe maka. Amma dan Allah ko ban ci arzikin komai ba a gunka. Ka dubi Allah ka riƙe ‘ya'yanka da amana da tausayawa. Na ba su a hannun Allah, na ba su a hannunka. Da kaga kuka na sosai ya ƙwace mata. Ya kamu da ciwon tausayin ta ainin a sanye ya ce, Bilki, ki zauna na mayar da ke. Ta kuwa wata irin zabura ta miƙe tare da faɗin, wannan ko shine gangan Sahal. Ina yi maka rantsuwa da Ubangijin al'arshi, zamani da kai ya ƙare, illa yawmil qiyama. Ka mayar da ni na komai da a fuskar shari'a, sai dai tunda shari'a ta bani dama idan ina da cutuwa na bijire, to ba zan zauna ba. Aure ya haramta a tsakaninmu, tunda kai yi mayar da ni, don kuwa yanzu ba sai an jima ba sai ka sake ni. Hankalin sai kai kololuwar tashi ya ce, idan ba za ki zauna saboda ni ba, to ki zauna ki reni 'ya'yanki. A zafafa ta ce, ba zan zauna ba. Na fi wa Allah amanar su, na ba su a hannun ubansu. Zan je nemi wanda zai min adalci, wanda ba zai ga tsufana ba, ba wanda zai ga son zuciyar iyayena ba, wanda zai kashe min kishin da nake fama da shi tsawon lokaci. Kishi mai tsananin gaske ya shaƙe shi, hakan harshen sa yake jin ɗaci. Ya ce, yanzu yake na furta miki na ukun a zo a jarabe mu Bili. Ta ce, ba wata jarabawa da za mu shiga, ai an gama. Ina binka a hankali ne saboda alfarmar da Ubangiji ya baka a kaina, amma wallahi komai zai iya faruwa a tsakaninmu idan ka kafe. Ta faɗa cikin tashin hankali da matsanancin fushi. Ganin zai fita ya sanya ta yi maza ta wuce shi ta rufe ƙofar ɗakin. Ta sunkuya ta ja plate ɗin da ta ji tufa a daren jiya. Yar ƙaramar wuƙa ta ɗauko mai tsini da kaifi ta ce, ka sake ni ko kai min sanadin da zan rasa rayuwa ta gaba ɗaya. Dan da na zauna da kai gara na kashe kaina na huta da azabar da kake kana min da raina. Ganin gaba ɗaya ta rikice kuma iyakacin gaskiyar ta yake gani har cikin ƙwayar idanuwanta, ya sanya ya ce, na sake ki Bilki, Allah ya miki musayan alheri. Ya zauna dan sai ya jiri na katantanwa da shi. Dukansu kuka suke yi irin kukan nan mai taɓa zuciya, kukan kaico, kukan da ake ji in an tsinci kai ba a yanayin da ake so ba. Shi ya jarumta cewa, to ki zaman ki a nan Bilki, na amince ba zan zo wajen ki ba. Kin san na san dokokin Ubangiji ina kuma ƙoƙarin kiyaye su. Ta girgiza kai ta ce, daga yau zuwa gobe zan tafi, ba zan zauna ba Sahal. Mu wallahi har zuciyata na yafe maka duk irin musgunawar da kai min. Da haƙina da ka danne min a zaman mu. Ubangiji ne shaidan na yafe maka. Bana fatan sakayya ta dawo maka ko ta sauka akan Amara. Ya ce, na gode, na gode, Allah ya hana ki kuka Bilki. Amma dan Allah zan roƙe ki arzikin abu da ya tak. Ki bi fara'a tare da yaran nan. Zan riƙe ta da amana. Ba ja in ja ta ce, ka roƙi abin da ba zan iya maka ba. Mutuwa kaɗai za ta raba ni da ita. Ko uwarta da ubanta a yanzu ba su isa ce na ba su ita ba. Bare kuma a ce na ba da ita a inda ba dolenta ba. Na dai maka alƙawarin za ta dinga zuwa hutu wajen ‘yan uwanta, ba kuma kowane hutun ba. Duk inda rayuwa za ta wulla ni, to za ta wulla ni ne tare da ita. Ita ce kaɗai abin da na mallaka da ba wanda zai min iko ko yi min gayya da ita. Ta faɗa hawayen tausayin ‘ya'yanta na zuba. Don a yanzu ne damuwarta, inda za su shigo su ga babu ita. Babu Farha, babu Sa'alti, sai su kaɗai, yana matuƙar ɗaga mata hankali. Ya share hawayen idonsa ya ce, ki haƙuri, insha Allah zan iya ƙoƙari na akan su. Sai dai ai ba kamar suna tare da ke ba. Ya miƙe tsaye ya ce, ni fa ji nake idan har na baki kika tafi, ni kuma na zauna da wata matar a wannan gidan na yi zalunci. Ta zuba masa ido ta ce, katon zalunci ma kuwa Sahal. Ai ko saki na da ke cikin iskilin ba da inda zan je ma zaluncin kai. Shi ya saka ni kuma na haramta wa kaina zama da kai. Amma kuma wallahi tunda aure ya ƙare a tsakanin mu har abada. To na yafe maka dukan kuskuren da kai min har zuciyata. Insha Allah ba za ka tashi da haƙƙina ba. Ni kuma Allah ya masa kai alheri, albarkacin haƙuri da afuwar da na yi maka. Alhamdulillah, ta yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kamo kashi na 25. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.